Assalamu alaikum. Sunana Gambo. Ka duba ƙwari irin na Hassan da Husaini. Amma in ka haɗa shi da na suna Gambo, to ya bambanta. Ya Allah, kai kake taimako ga bayanka. Kamar yadda kai mini baiwar wannan magani na HIV da na sikila, ka ɗaukaka wannan cibiya ta Almubaraka. In har na ba da maganin a hannuna ake warkewa. Maganin kunne ne ya girmi kaka a wajena. Domin Sarkin Aska Abdallah shi ya gadar mana da shi, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Maganin cutar HIV, wasu suna tallata ta ne saboda neman suna. Su ne suke fatan su warke kafin ka warke. Ga 'yan maganin da suke zuwa suke yin kwance-kwance, suke zuwa wannan cibiya ta Almubaraka, wato wajena, suke sarar wannan magani na HIV har ma na sikila. Idan suka sare shi da niyyar za su baiwa mutum, sukan ƙara masa yawa. Duk wanda suka yi wa irin wannan algus suka bashi, to ya sani fa, ya ƙara sani, ba fa zai masa amfani ba. Wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila. Sikila larura ce wacce take da ƙarfi, takan lalata jinin duk mai ɗauke da ita. Cikin yardar Allah, in mutum ya yi amfani da wannan maganin a ɓangaren cutar sikila, wato cutar emasi, yana ƙone ta da gaggawa cikin yardar Allah. Kuma wannan maganin yana taimakawa mai jini AS. In har ya yi amfani da shi, da yardar Allah, in ya je ya auna jininsa, yana komawa AA cikin hukuncin Allah. Cutar sikila normal ko kariya, in har mai ɗauke da ita ya yi amfani da wannan maganin, yakan ratsa jininsa da ɓargonsa ya fitsarar da ita da yardar Allah. Mutanen Nijar sun fi saninta da cutar emasi. Wannan jarka da na ɗaga a halin yanzu, silar yanayi da muke ciki, ₦6,000 ce. Ma'ana wannan budo na magani ₦6,000 ne. Amma mai cutar sikilar ya sani, ba fa jarkan nan guda ɗaya za a sha ta yi masa amfani ba. Idan aka faɗi daɗewar sikilar a jikin mai ɗauke da ita, za mu faɗa masa adadin robobin da zai amfani da shi. A taƙaice, wannan maganin na sikila ba shi da zartsi, ba shi da bauri, ba shi da ɗaci, kuma ɗanɗanonsa ba fa irin na ruwa ba ne. Malama Ruki, ya ɗanɗanonsa yake?
Gaskiya ne, wannan magani ba shi da ɗaci ko bauri, ɗanɗanonsa kamar zuma yake.
Babban adireshinmu na wannan cibiya yana nan a jihar Kano.
Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazauna birnin tarayya Abuja za ku samu wannan cibiya tamu a Area 1 Afo.
Cikin Resettlement, muna aiki da ranar Juma'a da Asabar.
Mazauna jihar Gombe za su samu wannan cibiya tamu a garin Billiri.
A unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Borno za ku samu wannan cibiya tamu a unguwar Gwange, layin Tanki.
Gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna yin aiki ranar Litinin da Talata. Mazauna jihar Bauchi za su samu wannan cibiya tamu a garin Azare.
Muna aiki Laraba da Alhamis.
Mazauna ƙasar Chadi za su samu wannan cibiya tamu a garin Jamaina.
Unguwar Gas, daidai Assembly.
Mazauna ƙasar Ghana za su samu wannan cibiya tamu a garin Kumasi.
Daidai roundabout na Transformer.
Musa, Musa ɗan malam.
Hajiya.
Na'am.
Ai ni ina ganin sha'anin nan na auren Musa. Tun da dai an yi sha'anin nan, gashi yaron nan ya ce sai ya yi. Me zai hana a sahale masa ya riga dai ya yi auren nan, Hajiya?
Malam, sai dai kai haƙuri wannan karan. Baka taɓa min umarni na saba maka ba, amma wannan karan na saba maka. Dan ba zan taɓa bari wannan auren ya tabbata ba da Musa da wannan guzman matar ya aure ta, to ba zai taɓa yiwuwa ba sai dai in bana numfashi. Wallahi gaskiya na gaya maka.
To in ban da abin Hajiya, ai aure aure ne. Wanda mutum ya gano yana so, ai sai a ƙyale shi ya aura. Ni ban ga laifin haka ba.
Kai baka san tsakanina da matan nan ba ne. Ramuwar gayya take so ta yi akan wannan ɗan nawa. Shi ma kuma saboda auren nan da na yi naka, shi ma yake so shi ma ya ɓata min rai ya je ya auri ƙawata, kuma ta girme ni matan nan. Sannan kuma ga gaba tsakanin mu, yanzu mun daɗe ba ma magana da ita, amma ya rasa wacce zai aura sai ita. Ka san ko ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Duniya ma ya ta zagi ni, ai gara wallahi in mutu da ai wannan auren.
A'a, Hajiya, me yayi zafi haka? Babu fa abin da yake ɓaci a ce ba zai shirye ba. Komai mai ifari tsakanin ki ke da ita a yau kika sani ko ta silar wannan auren da yaron nan zai yi, in ya aure ta i zamana shine warwarewar duk matsalar da kuka samu da ita?
Ina, ita ai so take ta yi don ta ƙona min rai, ta ɓata min rai. Ita abin da sake ta shirya wannan abin, shi ma kuma da nashi. Idan shi yaro ne, ta kuma ai ba yarinya ba ce. Ya kamata in shi yaro ne ba shi da hankali, ita ya zama tana da hankali. Duk so aka yi min abun da a ɓata min rai, a tusa min hawan jini, to wallahi ba zai yiwu ba.
Hajiya, haƙuri fa shine maganin komai. Shi kuma haƙurin nan baya ɓaci. Wataƙila abin nan fa duk yadda kike ƙinsa ya zo kuma ya zama alkhairi.
Dan Allah, dan annabi malam, ka bar wannan maganar haka gaskiya. Ba na son abin da zai shiga tsakanin mu ni da kai ya ɓata mana rai. Kawai ka bar maganar nan, ni dai auren nan ba na son shi ko ba za a yi ban Allah ya yarda.
Tunda kin ce haka sai a haƙura ɗin.
Sannu da zuwa.
Yawwa mama.
Na ji daɗi da kika zo, kin san babarki Aminiya ta ce sosai. Tun muna yara muka taso ba ma ɓoye wa juna komai. Inda ‘yata ce ma haka za ta lallame ta ta so ɗanyar tata. To abin da ya sa ma kika ga na kira ki sai da muka zartar da shawara da ita na ga ta yadda, sannan ke ma na kira ki. Kin san me nake so da ke?
A'a.
Kin san ɗan yayata Musa ɗan malam?
Eh, na san shi.
To shine nake so in haɗa ku da shi ku yi aure. A na ga kina zara ido kamar ba kya son shi.
A'a, ba na son shi ba ne ba. Kin san yadda ɗan Musan fa yake. Kina ganin zai yarda da ni kuwa?
A'a, ke ba mace bace irin ɗan kisisinan nan da ake yi. Ke yanzu wannan dirin da Allah ya miki har sai kin tsaya namiji ya ce yana son ki, ke baki san yadda za a yi ki yaudaro sa ba. Shi ai a duniya in ya ce yana son abu, in ya dinga ma hidima har sai ka gaji da hidima. Ka rasa yadda za ka yi da ita. Ni kawai fata na ki san yadda za ki yi ki siye shi ya shige cikin zuciyarki, sai abin da kika ce shi za a yi. Kawai fata na abin da nake so da ke kenan.
To shikenan. Mama mai gaba damuwa, insha Allah zan yi yadda kika ce.
Allah ya miki albarka, na gode.
Amin, amin.
Kar ki sake ki bani kunya, Amina. Kin ga tun muna yara muka taso da mahaifiyarki, kar ki raba zumuncin nan, ki ɗaukar wa kanki zunubin da ba za ki iya ba.
Zan yi ƙoƙari insha Allah.
To na gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kaga mutanen boko, kaga 'yan boko, to ya gida, ya jama'a?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Komai fa lokaci ne.
Ai kuwa baby.
Gashi ana gobe ana jibi, ana gobe ana jibi, yau dai gashi ƙarshen karatu ya ƙare.
Wallahi na dawo na ji abin alheri cewa Baba Inna ta haihu.
A wannan ai ba wani abu ba ne. Ce wani ita haihuwar ta mu da ma ba a san ranmu ba. Yaushe ma za mu yadda ma a ce tana da diƙa-diƙa irin mu har mu yadda ta wani haihuwa? Kawai dai ta dage ne, amma kin san abin ba wani ni gani nake akwai yadda na ɗauki lamarin. Kawai gani nake kamar sihiri ne, asiri ya mata.
Haba baby, to ai ba laifi ba ne a ce ta haihu ko?
Eh to ke a wurinki ba laifi ne, kin san ku 'yan boko da abubuwan da kuke gani za ku ga abin da mu muke gani ba komai ba ne, ku za ku ga komai ne, abin da mu muke gani komai ne, ku sai ku ga ba komai ba ne. Ke yanzu saboda tsabar karanto da ke ganin kawai saboda mahaifiyata ta yi aure ta aihu shine ke ganin ba komai. Yanzu kin san shekarun ta nawa a duniya?
Haba baby, ai ba ni dai a wajena fa babu wani abu a cikin idan ta yi aure har ta haihu fa.
To shikenan dai, tunda har ba za ki fahimce ni ba, shikenan mu bar maganan nan.
To za ka yi haƙuri, Allah huce zuciyarka.
Amin. Kika ce za ki je kuma?
Eh, zan je yi mata barka, ka gan tunda har na ji abin alheri ya kamata a ce na je na mata barka.
A'a, ki bar shi kawai, tunda abin nan ba ma sai kin je ba, kawai ki zaman ki, saboda mu duk mutumin da ya je irin wannan ma ganin sa muke kawai munafiki ne.
To,
Eh, kawai ganin sa muke kawai kamar gulma ce kawai ta kawo shi.
to shikenan.
Yawwa. To shikenan, sai kin dawo.
Na gode. To shikenan baby.
Kaga mai kyau.
Ya.
Wai wannan kyan naki dan Allah ina gaba ɗaya idan kika ganin irin mutanen Indiya nan fa nake mi.
Kai. To sai an jima baby.
To shikenan, bari in zo ni ma in tafi.
To.
Tunda kora ta kike.
Allah ya isa?
Ah to tana sai ce min ke sai an jima, sai an jima. To ba wanda in tafi ba.
A'a.
Bari in baki ki je ki huta, ni ma dai bari in zo saboda yau ni ma ina da abubuwa da yawa. Zan je shagon Mahi a nan ƙofar famfo.
Mhm.
Zan je in sai akwai kayan ɗinkin da nake buƙata, in Allah da zan je saboda shi kaɗai ne yanzu yake kawo kayan ɗinki mai bala'in kyau a daidai ƙofar famfo.
To shikenan.
Insha Allah. Na gode.
Shikenan baby.
Allah ya saka da alheri.
Amin baby na.
My baby.
Na gode baby. Sai an jima. Ka kula da kanka fa. Ka kalli gaban ka mana kar ka ji ciwo.
To ai a ruɗe nake ai.
To sai ka dawo.
Ki kula min da kanki.
To shikenan.
Ki kula min da kanki.
Na ga kina ta kallo na kuma kina ta zazzara ido, kina ta ce min kina so za mu yi magana. Shine na ce to ban san wace irin magana za mu yi da ke ba ko? To gani, gaya mun menene?
Na ga tun da na zo gidan nan baka kallo na, baka shiga sabgata.
In kalle ki ni muharramin ki ne? Kawai sai in zauna ina kallon ki har in gano abin da zan zo in shiga cikin matsala. In sabo shi kike so? Ni ban ga wani abu da zan kalla a tare da ke ba.
A to ni A to ni ba masoyiyarka ba ce.
Kamar ya masoyiyata? Ban gane ba. A'a, fito min a mutum, ɗauran aure aka yi da ke ko me? Ni ban san dalili ba. Aushe yasa duk wucewa su tafiyar da zaki daban kenan, ko? Zara idan da zaki daban, farin da kike yi daban, motsin ki duk ina gani. Au ashe shi shine ke shirin ki kenan ko? To ki canza shiri. Wallahi ki canza shiri. In ma da wani abu da kike tunani, to ki canza shiri. Yawwa.
Amma dai ka san dole ne mu bi umarnin iyayenmu. Su suka haɗa wannan abun, ni ma ina makaranta aka kira ni aka gaya mu. Kuma ka san babu mai ra'ayi ba za ta taɓa bani abin da zai cutar da ni ba, ni ina son ka.
Kina so na?
Eh.
To ni kuma I don't surprise. Wallahi I don't surprise in kina so na. Ko? Kin san komai dai ai sai kai niyya ko? Kuma ita baba mai ran da ta zo ta gayyato ki kina makaranta baki gama karatun ki ba ko? Saboda ka ɗibiri ta ɗauko ki ki zo nan ko? Ai haɗin gida kike tunani, haka ne? To ai ni ba ai mun dole. Kuma idan so take ki aure, ai akwai inda ake zuwa a kai hotuna.
Ko na mata in ana so a je a kai. Akwai layin zawarawa, akwai layin masu kuɗi, akwai layin kadaran kadahan, akwai layin irin sauta gawawa. Duk irin wa'annan akwai su, sai ki je can sai a kai hotonki. Ke wane layi ne?
Ni dai kai nake so, muna nan tare.
To ai shine na gaya miki, kuma sai su canza shiri su meran. Ke
Baba Mero fa, wani irin Mero?
Mero. Na faɗa mero.
Ni ina son ka a haka.
To sai ki je ki so wanda za ki so.
Zauna mu ɗan yi hira Masoya.
Da wa za ki hira?
Ko
Alhaji.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Lafiya
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ai haƙuri na yau sallama da kai ba a shirye Eh.
ba komai, ba komai, ba komai. Amma dai in ce ko lafiya.
Ba komai wallahi. Ai muna zaune lafiya.
Alhamdulillah.
Eh, wato abin da yake tafa da ni shine kan maganar auren nan na ɗan malam, wato Musa.
To, Allah sarki.
Aure da ya jajibo ɗin nan. To ka san shi wannan aure mahaifiyar tasa ta ƙi yadda da magana auren nan. To kuma ka san ita kamar yadda take ɗaukaka kamar mahaifi.
Gaskiya ne.
To shine sai na ga cewa
Yaya ne amma tana jin magana.
A ƙwarai da gaske.
Daidai gwargwadon
Ai na ga inda take kimanta ka.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
To sai na ga wato a haɗa hannu da ƙarfe wajen ita a sanar da ita ta yi haƙuri. Shi lamari irin wannan in ya taho, to ai ƙoƙari ya zamana cewa dai an yarda an yi shi.
Yo, musamman ma abu na aure suna ma'aiki ba haranta yi a gare ta ba.
Sallallahu. Eh, gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Yaron nan duk da dai ba wani abu ba ne, ita tana ganin kamar watakila sun yi ƙawance tare, sun faɗi sun tashi, ba take ganin idan an yi haka kamar ta ci mata mutunci. Kuma ita mutuncin ta ma ta gyara ai. Eh?
Gaskiya ne. To Alhaji, shi yin hakan ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne.
Amma ka san idan bata fahimta ba sai ka ga ya zama wata rigima ta daban.
Kamar cin naman ungulu ne. Ka san ita ungulu halak ce.
Gaskiya.
To amma idan mutane suka ga kana ci, sai a riƙa yi ma wani kallo kamar ka ci haram.
To hakan sai ta faru.
Ka gani?
Eh. To yanzu shi dai auren nan ya iya zama cewa shi ne silar samun yaron nan ya saisaita.
Alhamdulillah.
To wannan shi ne na zo in gaya maka. To Allah yadda za a yi cikin maslaha a sha kanta.
To alhamdulillah. Da dai ban yi niyyar shiga wannan harkar tasu ba. To amma tunda Allah ya sa har ka zo har gida ka same ni kuma ka gaya min wannan harka.
Ai
In Allah yarda zan yi iyayina in ga abin ya abin nan. Tunda ita ce dai mahaifiyarsa, kuma magana ta in ya ji magana ta laba'asa, ni yayanta ne.
A ƙwarai da Haka yake.
Ko ba haka ba?
Eh.
Kuma daidai gwargwado tana jin magana ta.
To alhamdulillah, tunda an samu haka.
Alhamdulillah.
To wannan saƙon nake so a shigar mata.
Insha Allah.
Eh, to zan koma.
Insha Allah. Allah ya saka ma da alheri.
Mun kai na san zaka iya wa tufka hanci.
In Allah yarda.
To madalla.
In Allah yarda za mu jarraba mu gani.
To nagode. To nagode.
Insha Allah.
Madalla.
Sauka lafiya.
To, masha
Allah ya kiyaye. Madalla. Ha? To ai wannan shine bayani. Ai kawai a yi auren nan, watakila babu mamaki sai ya samu nutsuwa wannan yaron. Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Allah shiryar da mu.
To masha Allah, la quwwata illa billah. Al'umma, ni ne Baushe, Baushe dan malam wanda aka fara da suna Jikan Baushe. Sarkin sarakuna na Kebbi da Sokoto da Zamfara. Gani a cikin garin Kano da kaina na zo, ban aiko da kowa ba. Ina na a cikin garin Kano, ina ci gaba da karɓar al'umma dare da rana tun ƙarfe 7 na safe har ƙarfe 10 na dare. Ina ci gaba da gana da al'umma a babban ofishina wanda ke kan titin Jakara zuwa Goron Dutse, a tsallaken gidan na Baban Badamasi, Amani Plaza. Idan baka gane ba, za ka iya tuntuɓa wannan lambobin. Don haka ina matan da suke fama da matsala wanda ya shafi rikita irin na aure, kila kin yi aure shekara 1 har zuwa shekara 20 baki samu haihuwa ba, to ki tuntuɓi Baushi. Ina matan da suke fama da matsala wanda ya shafi a ɗauki cikin kuma sannan cikin yana zubewa, to a tuntuɓi Baushi. Ina matan da suke fama da matsala, za a zo a neme ki aure, yau a yi magana, jibi a yi magana, kamar abun zai yi sai abun ya sukurkuce ya lalace, to ki tuntuɓi Baushi, wannan matsalan taki ta ƙare insha Allah. Haka kuma wanda suke fama su nemo nan su nemo nan suna neman mallaka, idan kika zo wurin mu kina neman mallaka, muka yi bincike muka tabbatar da kina da gaskiya wurin ainihi neman mallaka nan, na tabbata wannan cibiya za ta taimaka miki idan dai ba za ki cuci ainihi mai gidanki ba. Bayan haka kuma wannan cibiya tana kira ga mata Wanda yake ana yawan saduwa da su suna samun matsala ko zafi ko kuma rashin shawa, wannan ma rashin lafiya ne. Wannan cibiya ta Baushe tana walwala sihiri. Alamomi na sihiri za mu yi bayanin su kamar haka. Na farko, za ka kana samun dukiya tana shigo maka amma tana lalacewa ba tare da ka ainihi wani biyan buƙata ba. Alamu ne na sihiri. Na biyu kuma, alamomi na sihiri, za ka dinga jin wani abu ne ma yawo a cikin jiki, ka taba kuma sai ka ga ba kamar ƙwaro, ba ƙwaro ba ne, shi ma alamu ne na sihiri. Alamomi na uku shine za ka ji tafin kafar ka yana zafi, shi ma alamu ne na sihiri. Ina bayan Allah da suke fama da matsala na rashin ƙarfin saduwa, ko da azzakarinka gaba ɗaya ya yi luku-luku kamar raga, ka yi ƙoƙari ka nemi wannan cibiya ta Jikan Baushin Allah da za ta taimaka maka. Haka wannan cibiya kuma take walwala sihiri a duk faɗin duniya, duk inda kake kuma wannan cibiya tana iya tura ma da magani a duk inda kake. Mutanen da suke ƙasashen waje da yake muna yawan mu'amala da su, duk inda kike a faɗin duniya, to ka tuntuɓi wannan cibiya da wannan lambobi insha Allahu. Wanda bai je ainihin mun faɗi matsalarsa ko lalurarsa, lokaci ne bai ba mu ba, yana iya tuntuɓar mu a lambobin mu ko adireshin mu da ke nan. Mutanen da suke Nijar, ina da ofis a Niamey. Mutanen da suke ainihin Cote d'Ivoire, shi ma ina da ofis a wurin. Mutanen da suke Libya kuma muna ƙoƙarin buɗe ofis. Masha Allah, la quwwata illa billah.
Alaikum salam.
Ana sallama da Musa ɗan malam.
To ka je ka ce yana zuwa. Yayi Musa.
Wai ya ce ga shi nan zuwa yana.
Yawwa ɗan albarka, na gode kaji, Allah maka albarka. Ba sai da na baka ɗan wani abu kaji, Allah ma albarka.
Yayi Musa, ka zo ana sallama da kai a waje.
Me kike wani kwana mun kira?
Cewa aka ana sallama da kai a waje.
To ni ba ni da kunnen da zan ji? Sai kin mun garanto? Ba na gaya miki daina shiga hurɗata ba ne? Ko ban gaya miki ba?
To idan ban shiga hulɗar masoyina ba, ta wa zan shiga?
To wata ranku sai na zuban miki da haƙora alƙur'an. Shashancin banza kawai.
Haba bibi. Haba bibi. Kuma daga an yi wani abu shi kenan sai ka ɗauke kafarka. Ha. Sweetheart. Ba na jin daɗin abin da ka yi min. Ba ni da nutsuwa, ba ni da kwanciyar hankali. Rashin ganin ka da ba na yi kwana biyu.
Abin ne hajiya ya ɓata min rai. Ban ji daɗinsa ba. Kuma tun farko gudun irin wannan ne yasa na gaya miki. Kar a zo a samu irin wannan matsalar in yi fushi, na ce kar ki shiga cikin hurɗan nan tamu ta gidanmu. Kar ki shiga cikin hurɗar gidanmu, kika zo kika shiga. Amma ba matsala, ki je kawai shikenan, zan zo.
To ka haƙura kenan sweetheart.
Zan zo.
To shi kenan. To na gode.
Ba matsala kawai zan zo.
To shi kenan. Sai ka zo ɗin.
Ba damuwa.
To. Allah ki ƙara haƙuri kin ji akan abin da Musa yake miki. Ki dai ki ci gaba da lallaɓa shi da jan hankalinsa, ke fa na san kin iya kissa, shi sa fa na sa ki akan wannan al'amari. Kin ga wannan abin da kika ga yana nuna miki kamar kiyayya, to wallahi idan hankalinsa ya juyo kanki to soyayya sai ta fi haka. Saboda shi mutum ne murɗaɗɗe, amma kuma idan ya kamu da san abu to bai fa iya soyayya ba. Ki kwantar da hankalinki a ci gaba da aiki, kin ji ko? Kin ga kamar yadda 'yar uwarki ɗin nan ta kawo ki, na san cewa za ki iya abin da nake so. Kuma idan abin nan ya tabbata ni na san irin tukuicin da zan miki. Kuma kin ga wala za ku dace, ni na so dama a ce irin ki ya samu ya aura, me zai kai shi wajen wata tsohuwa? Dan Allah dan Annabi ki tsaya ki min aikin nan sosai yadda ya kamata. Duk yadda za ki ja hankalin shi ki.
To shikenan Hajiya. Ba damuwa. Insha Allah zan ci gaba da haƙuri akan wannan mutum.
To shi kenan, na gode.
To bari in tashi in je in yi wanke wanken can Hajiya.
To Amina, ba kya gajiya?
Aikin guda nawa ne?
Na gode.
Sweetheart.
Mamaki yake bani, ban gane baby sweetheart.
Menene haka? Ai ka gani tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yi aure haka. Kai to menene dan kai?
Ina suna ma.
Allah ya hana ka aure ni ne? Eh?
Kai ki ina hajiya.
Wai! Muhammad Rasul.
Me ya faru hajiya?
Na da ulsa.
To ke kina da ulcer amma kuma kika tsaya kike ta waɗannan abubuwan.
Muhammad Rasul.
Maimakon ki ji inganci.
To ai ban san ingancin herbal medicine ɗin ba.
Inganci magungunan su ingantattu ne. Ki gaggauta kina sha zaki jikin samu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wali kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10, in dai ka gwada inganci kwana 7 za ka ga aiki da cika. Ina masu fama da hawan jini ko ciwon siga ko ya kai shekara nawa, kana ganin ba za ka warke ba daga ciwon hanta?
Ina masu fama da ciwon HIV, wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6.
Ina masu fama da ciwon basir, muna da ingantaccen maganinmu, tasirin maganinmu kwana 7 ne.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzayo zuwa wannan cibiya tamu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damu.
Da masu ciwon mara, kamfanin Inganci sun kawo muku ingantattun magunguna masu kyau da ƙayatarwa. Ina masu fama da rashin haihuwa, kamfanin Inganci sun tanadar muku ingantattun magunguna masu ƙayatarwa. Kai ko ina kake a faɗin Najeriya, har ma da maƙotanmu, za mu aika maka su har cikin gidanka.
Ina magidanta masu rauni wajen iyali, kai dai maza ka tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka, insha Allah. Ba daga nan ba har ma ƙasashen Nijar, Libya, za mu iya aika saƙonka ko ina kake a faɗin duniya in Allah ya yarda.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Ya na ganki duranki a ɓace?
Ni gaskiya babu mai gaba zan iya zama ba a gida.
Ban gane ba za ki iya zama ba. Daga zuwa sai ki ce ba za ki iya zama ba, har haka za ki gane ba za ki iya zama ba ga tsalme ya faru?
Babu mai ga baya gani na da mutunci, baya gani na da kima. Duk komai faɗa ne, da safe ya ci min mutunci, da rana ya ci min, da daddare ya ci min mutunci. Ba ki ga abubuwan da yake min ba wallahi.
Au, ana miki ƙoƙarin yadda za ku mora da ke da mahaifiyarki kina ƙoƙarin yin wani abu? Wannan halin har hali ne? In dai mace ta gari ce wannan halin hali ne? Ai sanda yana yaro ya fiye zama a cikin mu. Mu kin san dangin mu muna da mata da yawa, ya zauna a cikin mu kin san mu mata da habaici da ƙananan maganganu, a nan ya koya. Kya dinga kallon abin da ya koya. Ai daɗa dagewa zaki, yana wannan iskancin yana gwale kike kuma kina ta ƙoƙarin faranta mai rai, da haka gwada ki yake ma ya ga ko kina son sa, ke baki da wayo.
Ba gwada ni yake yi ba, da gaske yake har zuciyarsa ba baya so.
To shi yasa kika yi kwantai kika zauna a gida baki samu miji ba, har ba za ki iya daurewa ba dan wannan abin da ake miki, ki zo ki same ni kina gaya min ba dan yata ba ne. Nake so in sama muku abin alheri za ki zo ki ce haka. Ki canja salo. Ki canja salo, duk abin da yake ba ruwanki da abin da yake, ke dai ki yi ƙoƙari abin da idan kin siye shi kun yi auren ke za ki juya shi kuma in goya miki baya. A'a, ai za ki rama ki haƙura da duk iskancin da zai yi yanzu. Allah ya kai mu a yi bikin. Ni zan nuna miki ma yadda za ki juya shi ki gama baba keransa yanzu. Haba Amina, sai ka ce ba mace ba.
Da babu mai baya kyauta.
To ai ke sai na ga abinki kamar zai zama asara, son kowa kin wanda ya rasa. Ai da kunya ma ki ce da wani wai sai an koya miki yadda za ki yi ki yaudare mutu. Ko ni da nake zuciyar nan wallahi namiji a tafin hannuna yake, na san yadda zan yaudare shi bare ke. Aba, ana son abin haushi irin wannan ne. Yanzu zan yi ƙoƙari in shiga in ɗauko miki kuɗin mota ki koma gidan ki baje. Yanzu kika fara zama, duk abin da zai faru ya faru, ba ruwanki da wayannan babakeran da yake yi. Haba.
Da ke ga wannan kuɗin mota, karɓi, koma gida ki saki ranki, kar ki ma nuna kin zo nan mun yi magana, ki manta da duk baƙin cikin da ya miki, ki yi haƙuri. Ki canja salo ke ma, ba dai ya canja ba, in yana habaicin ki kashe kunnuwanki ki kau da kai. Ina zaune zai zo ya ce yana son ki, isauri ki koma kar ma ya gane muna tare da ke, ni nake ziga ki. Amma ki yi wannan ƙoƙarin, mahaifiyarki ce, sai kun fi ni jin daɗi in aka yi wannan abu.
Shikenan babu mai
To ki gaida gida. Wallahi ko yana so ko baya so wannan aure sai an yi shi. Dan ba zai ɗauko mana abin da ranmu baya so ba, sai dai idan na mutu ni Baba Mira, amma wannan aure wajibi ne a yi shi, ko aljanu ne za su tsaya min sai an yi.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Na ji an samu karuwa.
Eh.
Ubangiji Allah ya raya.
Sai dai ban gane ki ba.
Eh, gaskiya ni budurwar Iliya ce.
Allah.
Sanda an kai haihuwan gaskiya ina makaranta. Shine yanzu da muka samu hutu, ni ce bari na zo na yi miki barka.
To sannu, na gode.
Yawwa. Ina jinjirin?
Jinjiri yana bacci. Alaikum salamu.
Sannu da zuwa. To shikenan baba. Allah ya raya.
Amin.
Sai an jima.
To ki gaida gida.
Yawwa.
Yarinya aikin bata sha'ani. Tunda kika ambaci Iliya, ai duk wanda ya zo barkan nan ya ambaci Musa dan Malam ko Iliya, ai ba shi ba ganin jariri. Ka ji a kullo wani makirci a ba ku baɗa ɗana.
Dan malam, kar ku sake ku sake. Yaƙin halin malam, to sai ku riƙe ku riƙe. Yaƙin halin malam, dan malam, yaƙin halin malam, yaƙin halin malam. Dan malam, yaƙin halin malam ya ɗau tsari na wulaƙanci. Dan malam, yaƙin halin malam. Dan malam, yaƙin halin malam ya ɗau turba a ta zalunci. Dan malam, yaƙin halin malam. Dan malam, ga ɗan malam, ga ɗan malam. Dan malam, yaƙin halin malam. A to me ka dakata, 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 ɗan malam ne. Dan malam, yaƙin halin malam. To kar ka taɓa shi, kar ka tsokano shi, kar ka riƙe shi, kar ka jangwalo shi. Ita gidan rena kar ta yi nishi, duba ɗabi'ar da halayen shi, shi ma bai ya gane kan shi. Dan malam, dan malam. An aurar mai ya aura, an ɓata mai ya ɓata, an gaya masa ko ya rawa, sai dan malam. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Dan malam. Ya taho, ya taho, ya taho, kar da fa ya shigo. Dan malam, dan malam, dan malam ne, dan malam. Eh,